Fi sabilillahi jama'a, ina gida na zauna zan yi bidiyo amma na kasa. Bari na ga mic ɗin ma yana yi, yana yi. Kada na je na yi bidiyo ba sound. Na kasa bidiyon. Na zauna ina so na yi magana akan matsalolin da manyan ƙungiyoyin da suke fuskanta, da dalilan da yasa ake korarsu a manyan gasussuka, da dalilan ma da yasa wasu za su yi trophyless. Wasu abubuwa da aka baro a baya wanda duk ba a kula da su ba. Ina son yi bidiyon cikin accent ɗin nan, to amma wallahi ba zan iya ba. Ba ku kula ba, Real Madrid trophyless ba. Chelsea, ku duba Chelsea fa. Chelsea da har na ɗaya fa sun yi fa. Amma fa yanzu Chelsea wai ba ana ma shikenan ma mafarkinsa na zuwa UEFA Champions League ya zo ƙarshe. Ku duba ku gani fa, ku duba Arsenal, wani irin point ne tazara ba su ba Manchester City ba. Maganar last month fa da ake fa, Arsenal sun riga sun ba da 10 points. Ku duba Barcelona fa, wani irin rawa ne ba su taka ba a wasannin takwas ɗin farko ɗin nan a UEFA Champions League? Duk da irin ƙalubalen da suka fuskanta farkon kaka, amma suka yi making, suka dawo, suka yi ƙare a 'yan takwas, suka zo har zuwa quarter final, amma jiya Atletico Madrid ta kore su. Ku duba ku gani manyan ƙungiyoyi da yawa irin matsalolin da suke fuskanta. Waɗanda za ka ce fa yanzu fa su sun fito daga cikin matsala ne zuwa nasara, irin su Manchester ne. Bayan daman already su yanzu sun ci league ma, da saura wasanni huɗu da ya rage su sun riga sun ci league. PSG su ma a Ligue 1 za a gani recently fa sun yi rasa wasa against Lyon. Duk da ana ganin PSG tana ɗaya daga cikin wanda za ta iya komawa da kofin zakaru da ta samu damar ɗauka. To amma me yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa ne? Akwai lokacin da ya kamata a ce ka kalli reality. Ƙwallon ƙafa da kuke gani ana yin harsashe, ana yin kintace, ana yin waye. To amma fa abu ne na gaske na zahiri wanda baya canjawa, no matter what baya canjawa, gaskiya a bayyane take. Akwai abubuwa guda uku wanda nake so na yi magana a kansu, wanda dole sai mun kula da waɗannan abubuwan, sai ƙungiyarka ta haɗa waɗannan abubuwan sannan ma za ka ma fara tunanin cimma mafarki. Dan me yasa yanzu idan aka ce ma Bayern Munich za ta kori Real Madrid za ka yi mamaki? Dan me yasa kafin wasan na faɗi percentage ɗin da na ba Bayern, na ce akwai advantage na gida, akwai advantage na ƙungiya da waye. Wasu 'yan Madrid suka yi ta gani dan me yasa aka ce Bayern Munich tana da kaso 55, Real Madrid 45. While ni mutunci ma na Real Madrid. Aka zo second leg na Barcelona, na zo na fidda wannan kasan. Na zo na ce Atletico Madrid suna da kaso 55, na ba Barcelona kaso 45 saboda irin ƙoƙari da rawar da suke da wane ne. Da kuma wasu 'yan wasan da suke bal da zuciya. Wasu fan ɗin suka zo, kai ka isa Atletico dai sauransu. Lokaci ne da ya kamata a ce mun face reality. Ku duba Chelsea fa abin da nake magana. Ku duba Liverpool fa. Ku duba Liverpool gaba ɗaya a wannan season ɗin, ku duba Liverpool. Trophyless Liverpool maganar da ake yi. Mutanen da suka riƙe da kambun Premier amma gashi za su tafi babu kofi. Kuma a wannan season ɗin ba wani abu da suke wanda zaka ce wannan wai wani abu ne wanda dole ya ƙoƙarin su ne ko wane ne. Kawai jibgar su ake. Ba irin tarihin Van Dijk da ba a karya ba. So waɗannan abubuwan guda uku, idan har ƙungiyarka ba ta da waɗannan abubuwan guda uku, to ka ta fuskantar matsala kenan. Kun ga na farko, good managerial system. Good managerial system. Saboda ana kira na waya. Okay, to shikenan. Good managerial system. Good managerial system. Abu na biyu shine individual performance and consistency na players kenan. Individual performance and consistency na 'yan wasan, su 'yan wasan. Sannan kuma abu na gaba shine structure and kuma team style, playing style kenan, structure and team playing style. Waɗannan abubuwan ko dole sai ƙungiyarka ta tsaya ta shirya su sun zo a daidai. Sannan duk bala'in fa da PSG take ake cewa wai shekara kaza an zo an ce mafarki, Luis Enrique abin da ya je kai ƙungiyar kenan. Duk wannan abun ana raina kamfani daga Burnley yake, dan relegation ne waye waye, ya je ya riƙe Bayern saboda ya je da waɗannan abubuwan kuma ya samu sauran abubuwan nan, komai yana tafiya daidai. Xabi Alonso ba ta da hankalin Bayern Munich ba. Shekarar su nawa sun jera suna cin Bundesliga, amma ya zo sai da ya cita da Bayer Leverkusen. Saboda a Bayer Leverkusen ya samu waɗannan abubuwan guda uku, amma a Real Madrid bai samu ba. Duk wani mai horaswa da zai zo Real Madrid, in dai har ya kasance bai haɗa waɗannan abubuwan ba, abin da ya sai. Dan me yasa Real Madrid ta ci UEFA Champions guda uku a jere? Wannan abubuwan Zidane ya haɗa fa. Waɗannan abubuwan guda uku Zidane ya haɗa. Dan me yasa Pep Guardiola ya dominating Premier League a cikin shekara 10? Waɗannan abubuwan ya haɗa. Dan me yasa Jurgen Klopp yake iya ƙalubalantarsa? Shi kansa Pep ya ce ciwon kansa ya bar Premier da Klopp ya tafi. Saboda waɗannan abubuwan Klopp ya haɗa a team ɗinsa. Managerial system mai kyau. Akwai individual consistency and performance na 'yan wasa. Sannan kuma baya ga haka sai kuma system structure da kuma game plan. To in dai ba ku da wannan, za ku yi ta shan wahala ne, aikin banza, za ku je wani matakin ku rasa. Kowa yana magana yanzu in dai Barcelona tana ci ta ci UEFA Champions League sai ta siyo 'yan baya. Sai ta siyo 'yan baya.
Saboda ba su da 'yan bayan ne. Duk wannan abin da su Gerard Maldini yake kowa ne suke zuwa suna yi, suna jin daɗi, suna kuranta su. Akwai matakin da idan aka je akwai matsala a bayan Barcelona. Akwai abin da matsalar bayan Barcelona ce in combine da sauran waɗansu abubuwa daga cikin guda biyun nan. Cubarsi, za ka ce min Cubarsi last season wanda suka shi ne yake buga Barcelona wannan season ɗin? Kai ka san performance ɗin Cubarsi na wannan season ɗin ba za ka alakanta shi da wancan season ɗin ba. Ma'ana individual consistency and performance ɗin ya ɓata a nan. Idan ka ɗauko 'yan wasan Barcelona ka ce ma gaba ɗaya a bashi ma consistency yana nan, kamar Lamine Yamal, individual consistency and performance yana nan, tunda abin da yawancin season ɗin yanzu linka abin da ake buƙata ɗan wasa kenan. Idan ka ci ƙwallo 20, wani season ɗin ana expecting ka ci 25. Idan ka yi assist 10, wani season ɗin ana expecting ka yi assist 15. Kuma Barcelona idan ku duba suna da good managerial system. Hansi Flick yana da tsari mai kyau, yana da shugabanci, yana da doka, yana da tsare-tsare, yana da principles, ana bin dokoki. Sannan kuma suna da play style, suna da play style, suna yin possession game, wani lokacin kuma yana yin wide counter. Ya danganta da lissafin Hansi Flick ne, especially idan ya kasance akwai su Raphinha, yana iya yin wannan saboda pressing ɗin da ake yi. To amma idan aka zo individual consistency and performance, Barcelona nan ta bata, ta bata a nan. To kamar Real Madrid ne, su fa abubuwan ne suka haɗu masu suka musu yawa. Ba managerial system mai kyau, ba playing style, sannan kuma ba individual consistency ga wasu. Idan ka ɗauki Kylian Mbappe, yana da individual consistency. Za ka ce min Vinicius Junior dama dama ma aka samu daga baya dawo. Za ka ce Rodrygo consistency yana da shi da yana ciwo. 'Yan wasa nawa za ka ɗauko a Real Madrid wanda babu consistency? Abin da suke ma last season da wannan season ɗin ya bambanta, babu shi. Idan ka tafi Chelsea, yau wannan ya fara, gobe wannan ya daina. An canja wannan mai horaswa, an canja wannan mai horaswa, ba managerial system ɗin ma. An ma kasa samun wanda zai iya managing team ɗin ma, balle ma ya kasance ma ka tantance ga waɗanda suke da good performance da kuma consistency da zaka ce ka saka cikin sha ɗin farko. Sannan idan wannan managing ya zo, wannan ya zo, shi ma yana da playing style ɗinsa. Ta yaya za a samu ci gaba? Pep Guardiola, abin da yake ta damun Pep kenan a Manchester City, yake ta shan wahala har aka samu wannan kalubalen da Premier ta wannan tsayin. Saboda Pep Guardiola akwai managerial system mai kyau, akwai playing style ɗinsa yana nan. To amma kuma individual consistency and performance ya ɓata. Premier player of the season a lokacin da suka ci league na ƙarshe, Foden, yana ina yanzu a Manchester City? Ba Gundogan, ba KDB, sabbin players sun zo, ba wane ne, ba waye, wannan ya daina ƙoƙari. Yan wasa nawa ne yanzu a City yan benci ne? Ana wasa da Arsenal daga an taso ake abin ma ni mamaki, wai sai ake yi wa abinci a Manchester City su Foden, saboda mai ba wannan consistency and performance din. To in dai har ƙungiyar ka ta samu gibi daga cikin abu ɗaya anan, to zai wuya ka tafi da major trophy. Me yasa bana ake ganin su Ronaldo za su ɗauki Saudi Pro League? Kuna tunanin kawai shikenan saboda kawai wannan shekarar su ce? Waye yanzu yake horar da ƙungiyar? Kafin shi zuwa ne na ƙungiyar? Wane irin performance ake a team ɗin? Da ɗan wasa ɗaya ne yake cin ƙwallo 20, yanzu nawa su ake ci individually idan ka ɗauko? Me yasa Al Hilal ake ganin ba ta cin komai? Ka duba gani su me suka rasa yanzu, ina masu ci musu ƙwallon? Da idan Ronaldo ya ci biyu a Al Hilal, sai an samu wani ya ci uku. Suna ina? Sun bar league ɗin. To idan ka rasa waɗannan abubuwa akwai matsala. Idan kana da system mai kyau, kana da structure mai kyau, kana da mai horaswa mai kyau, amma kuma ba consistency da performance na 'yan wasa, zero. Idan ma za ka yi ƙoƙari za ka ne a wasu wasannin ba ka ci kofi ba. Idan kuma kana da managerial mai kyau, kana da consistency na 'yan wasa, sannan kana da game plan, dole za ka buwayi kowa. Abinda PSG take da, abinda Bayern take da, abinda Arsenal take da. Somehow Arsenal suna da tuntuɓewa daga ɓangaren managerial system. Amma idan ka duba consistency na 'yan wasan su, abin san barka a wannan kakar. Structure ɗinsu, game plan ɗinsu yana nan yanda yake, ba za ka ce an samu canji ba ko kuma wani abu related to wannan. Wasu possession suke, wasu long, wasu wide counter, wasu quick counter, wasu long ball counter da dai sauransu. So dole sai kun samu structure mai kyau, kun samu game plan mai kyau, managerial system mai kyau, consistency mai kyau, shine za ku fara mafarki. Madrid rena wancan system ɗin nasu suke lokacin Zidane. Rena 'yan wasan masu suke yi. Varane ya zo ya jera ma season nawa yana yin abu. Kai ka je ka duba mai Varane yake a wannan season ɗin, interception, tackling nawa ne, save nawa yayi. Ka ce ma akwai wannan. Idan ka ɗauko Madrid yanzu, ka ɗauko Mbappe da Courtois da Valverde, su ne za ka ce suna da consistency wanda aka ce an yi maintaining ɗinsa. Abinda Valverde yawancin season ɗin ya ruɓanya, abinda Mbappe yawancin season ɗin ya ruɓanya, abinda Courtois yake musu ya ruɓanya. Vini babu, Rodrygo babu, Brahim babu, Arda Güler yanzu yake yi. To wannan shine matsalan da yake damun ƙungiyoyi. Ina so na yi bidiyon amma a buɗe, sai dai na kasa da na zo na zauna, sai dueting nake na bidiyoyin mutane. So ku yi haƙuri, ku je ku gyaggyara matsatsalun ku, sannan sai ku dawo. Barcelona, ku je ku nemi baya a samu performance mai kyau. Real Madrid, ku je ku samu ma system da managerial mai kyau ma, kuna da 'yan wasa. Chelsea, ku san ina kuka dosa. In ba ka ba kun ta trophyless, wallahi. Trophyless za ku ta yi. A ta biki a teburin faɗa ka ana tagging ɗinku, ana mention ɗinku. Na yi wani post na ce kowa ya je tagging ɗin abokinsa wanda ya trophyless.
Kai ma ka je kai naka.